Maraɗi ke kira sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM aka lalabo a kan mita 107 zango FM. Jama'a masu rariya, assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da ku a sashen labarin namu na Hausa wanda ke zama bita kan wannan mako da ke shirin shiɗewa, wanda yan jaridu za su zan gabatar tare da tallafin Muhammad Loli Kanta a ɓangaren na'urori. A kanan labarin namu za ku yi cewa cikin wannan makon ne aka rufe taron majalisar sarakunan gargajiya tare da sake sabunta sabbin jagororin majalisar tasu, inda a ƙarshe aka zaɓi wato sarkin Agadas a matsayin sabon shugaban ƙungiyar. A ranar 15 ga watan nan ne magabatan jihar Maradi za su saki gonakai ga makiyaya na jihar Maradi. Yanzu haka dai ƙungiyar matasan jihar Maradi na gudanar da babban taron su a nan ɗakin taro na da'irar Maradi. A cikin wannan mako ne cibiyar ANPEPS mai tallafa ma kamfanoni da masana'antu ta ƙasa ta soma gudanar da wani taro da 'yan kasuwar Maradi. Yanzu haka dai shirye-shiryen wato gudanar da babban zaɓen shugaban jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo na Maradi na tafiya salin alin. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. A cikin wannan mako ne aka rufe taron majalisar sarakunan gargajiya tare da sake sabunta sabbin jagororin majalisar tasu bayan kwashe kwanaki 3 na taron, inda wato aka ɗauki mai martaba sarkin Agadez Sultan Umaru Ibrahim Umaru a matsayin shugaban majalisar ta wato sarakunan gargajiya ta Nijar. Akan haka mai martaba Sarakin Gara Gumsa Take ta Zandar Amadu Rufa'i ya yi ƙarin bayani.
Gashi cikin ikon Allah yau kwanan mu 3 da ministan d'État da ministan cikin gida muka gudanar da wannan assembly ta mu ta saraki, kuma lalle abu ne wanda duniya ta sama ido daga lalle ya aka kaya. Yau an ce sarauta gargajiya to guri ne na ɗaukan koyemi. Gashi akalla kusan sarki 249 lalle cikinmu za a zaɓi wanda su jagoranci wannan ƙungiya tamu. To mu tsakanin mu sarakin gargajiya muna gane ma juna, babu wani hamayya, babu wani abu, kowa ya yarda abu ne na Allah, duk abin da shawara ta ba da abu ne da kowa ya kira da shi. Gashi duka da amincewa kowa an zaɓi sultan na Agadas shine president na wannan ƙungiya tamu.
Me kuke shirya ga wannan sabon shugaban naku?
To kiran da muke gare shi, lalle shi shugaba ne, dole sai ya ɗau haƙuri, ya ji ya ƙi ji, kuma ya duk iya irin ji zai yi ya kawo canji, ya kawo sabon tsari cikin tafiyar harkar gargajiya.
Wani irin ƙalubale ko wani irin abubuwa ne a gaban ku yau ku sarakan gargajiya wanda kuke so ku magance?
To mu yanzu sarakin gargajiya babu abin da muka so illa ƙasa ta zauna lafiya. Wannan cikin jawabin su kun sun ɗauki ƙudiri wanda lalle sarakin gargajiya sun ɗau alƙawalluka za su waye ma mutane kai, musamman bisa kan ta'addanci, musamman bisa kan shaye-shaye da ake yi, musamman bisa kan zama lahiya makiyaya da manoma. Lalle wannan abu ne wanda dama aiki ne na sarakin gargajiya tun iyaye da kakanni, kuma insha Allahu ba za mu tsaya nan ba, kuma za mu ɗora a sama ko da yaushe. Fatan mu Nijar ta zauna lahiya, fatan mu Nijar ta ci gaba, fatan mu wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba mu, wannan jarumi General Darmi Abdurrahman Tchiani, kowa ya ga irin gwagwarmayar da yake, bai da guri illa Nijar ta ci gaba, bai da guri illa Nijar incin ta samu, ya zama to arzikinmu arzikinmu ne.
Kun saurari mai martaba Sarakin Gara Gumsa Take ta Zandar da Amadu Rufa'i. A ranar 15 ga watan nan ne magabatan jihar Maradi za su saki gonakai ga makiyaya na jihar Maradi. Tuni dai cibiyar da ke kula da sasanta al'amarin manoma da makiyaya ta soma jan hankalin manoma da makiyaya don a zauna lafiya a nan da mako guda wato da ya rage. Malam Galo Badaje, magatakarda wato ɗan ƙofo na jihar Maradi, da bayani.
To yanzu abin da annan shine kamar duka abin da annan sai a ce sai gargaɗi ne za mu yi bisa wajen manoma waɗanda adda gonaki, shi zan dai kafin wanga bakwai shi kai ƙarshe, wannan ranar ta 15 daga wagga wata tamu, shi zan lalle duka abin da ake so cikin gonaki wanda an kai noman damana nan shi zan an ɗebe shi an adana shi saboda a bar ma bisashen su yi kiwo, su ma su yi amfani, tunda shi ma kiwon shi shina cikin arzikinmu wanda muke buƙata na cikin rayuwar duka
Ana iya cewa kamar akwai dabbobi ko kuma makiyayan da suka fara saukowa daga arewa zuwa nan?
Eh to, ka san sabkan makiyaya shi ana faɗi, an ce sabkan makiyaya shi kullum ne akwai shi wannan. Saboda ya kamata mutum su sani doka ta ba su 'yancin a kowane lokaci suna iya tahiya. Mai tahiya an ta danganta bisa ga hilayen da an ka keɓe musu, kamar turbobi wanda an ka keɓe musu na su yi tahiya.
Ba cikin gonaki ba.
Ba cikin gonaki ba. Cikin gonaki ne an ka hana in an ka kama noma wannan an tsaida ba su shiga cikin gonaki.
Ya zuwa yanzu, Malam Galo, shin ko an kun samu wasu ƙorafi na fara ɓanna haka a cikin gonaki?
To sai ni ce lalle a bana alhamdulillah, don saboda yanzu ya kai bakwai biyu da mun kai taro duka mun ka kira duka abokan aikin waɗanda da'irori da waɗanda gundumomi duka sun ka zo. Alhamdulillah, a bana ina tsammanin dai ba sami duk damuna wadda ta wuce dai ba sami tashin hankali ba tsakanin manoma da makiyaya bisa harkar ɓanna. Kaɗan ne ina tsammanin ba su yi biyu ba waɗanda an ka samu cikin wannan damuna. Sai mu ce mun gode suka. Yanzu abin da nake so ga manoma yanzu makon da ya kingi su ƙoƙari duk wanda dai adda ɗan abin da za shi ajiyewa kamar wani karmami, wani in kana son kara in komi ne kake so dai wanda a cikin gona shi zan an ɗebe shi an jaye shi kafin wannan ranar shi zo, saboda a bari waɗannan bisashe su yi amfani da karmami.
Malam Galo Badashi kenan kusa da magatakardan na jihar Maradi. Yanzu haka dai ƙungiyar matasan jihar Maradi na gudanar da babban taron su a nan ɗakin taro na da'irar Maradi cikin wannan makon kenan. A yayin taron na matasa da ke fitowa daga sassa daban-daban na jiha, matasan sun wato za su tattauna ayyukan da ƙungiyar ta yi da kuma ayyukan da za ta yi don bunƙasa matasan jihar Maradi da kuma horasu da su dabarun inganta rayuwarsu. Abdulkarim Bubakar Hassan shine shugaban ƙungiyar matasan jihar Maradi, a mana ƙarin bayani.
A ranar yau za mu iya ce aikinmu suna nan ga tahiya daidai kamar yadda muka buƙace su, tunda tun jiya mun wallafa takardu inda mun ba wannan masu neman takarar dama na su ci gaba da gaya ma sauran abokanninsu cewa insha Allahu ra asibiti za mu yi zaɓe in Allah ya yarda. Dangance da wannan hargitsi da kuke gani, bayan an samu an rantsar da mu bisa kan wannan aiki, abin da muka yi na farko mun kira jama'a suka zo aka musu bayani bisa kan aikan da wancan kwamiti ya yi lokacin da ya ƙare. Dangance da wannan mutane suka kawo tsokace-tsokacen su da nasu kurakurai da suke tunani bisa kan wannan wuri inda wannan kwamiti ya ƙara musu haske, aka samu aka tattauna aka gani cewa aikin da suka yi haka nan ne daidai, aka karɓe shi a 100%. Bayan mun gama wannan sai muka ce ma jama'a kenan duk masu niyyar neman takara kowa ya gabatar da kanshi. Sai suka gabatar da kansu rukuni rukuni ne. Aka samu rukuni guda huɗu. Kai tsaye yadda aka zo wannan aka ce kowa ya hito, za a zo kenan mutane su gabatar da kansu, a yi musu tambayoyi, jama'a duka su hito su gawuta su shaida biskan wannan mutanen, eske mutanen ƙwarai ne, sun cancanta, ya ne zamantakewar su, ya ne halayensu da duka sauransu, su kuma samu su maido nasu bayanai biskan wannan. Mun zo kenan sai aka fuskanci cewa rukuni na farko yana nan, rukuni na biyu cikin mutum tara sai aka cewa akwai sauran mutane da ba su nan. Inda kai tsaye jama'a suka ce a lura da hankali nan ba su iya cika ba, akwai mutane da babu, aka ba shi dama aka tambaye shi ina wannan mutane, ce ba mutane. Mutane suka ce to a ba shi dama a ba shi minti 4 ya samu ya sauya wannan mutanen nashi. Minti 4 suka ƙare bai sauya wannan mutanen nashi, to dangance da dokar da muke aiki da ita, ita ke ba dama kai tsaye a yi watsi da su. Sai muka dawo da rukuni uku. Bisa kan wannan rukunin uku an samu an tattauna, kowa ya gabatar da kanshi. Ran Lahadi da aka zo wajen wannan muka ci gaba bisa kan inda muka tsaya. An ci gaba, rukuni na farko sun ba da amsoshi bisa kan tambayoyin da jama'a suka musu. Rukuni na biyu ya zo shi ma yana ba da amsa bisa kan tambayoyin shi, magatakarda ya ba da amsa tunda akwai tambayoyin da wani ɗalibi ya mishi fuskan cewa ya samu labari ko ya samu takardu masu nuna cewa takardun da suka ba shi dama ya shiga jami'a ɗan da kuɗin kududu ko kuma yake ma cikin wannan NCC ta Polytechnic ta nan Super Polytechnic takardu ne na jabu wanda ba su cancanta ba, ko kuma ya ne zai iya ba shi bayani fuskan wannan. Mu a matsayin mu da ke kula da tafiyar da wannan, da ya zo sai ya tsallake wannan, mun zo ce a'a, tunda mun hujja aka kawo mana kenan, in kana da wani abu ke wanda ke nuna cewa bayanin nan ba gaskiya ba ne, ya kamata ka kawo shi domin ka samu ka wanke kanka cikin jama'a da duka sauran.
Abdulkarim Bubakar Hassan ke na kusa da shugaban ƙungiyar matasan jihar Maradi da wannan ƙarin bayani. A cikin wannan makon ne cibiyar ANPEPSM mai tallafa wa kamfanoni da masana'antu ta ƙasa ta soma gudanar da wani taro da 'yan kasuwar Maradi. Babban burin taron shine faɗakar da 'yan kasuwar Maradi wato muhimmancin kafa masana'antu da kuma ragowar haraji da gwamnati wato yama 'yan kasuwa da ke burin kafa kamfanoni cikin ƙasa. Malam Shehu Jiba, darakta na cibiyar ANPEPS mai zuba jari ga 'yan kasuwar cikin ƙasa, da bayani.
Da Nijar yau ana son ta zama da bisa ƙahuwanta da 'yan kasuwan wanda ke da hannu da shuni, ya kamata a ce sun zuba jari, sun zuba ƙirƙira ake ce masana'antu wanda za su kama ma ƙasar Nijar. Tunda jama'a kowa ya gane, tunda aka yi wannan al'amari na 26 juillet, mu ne an zamana da kanmu, babu zancen wani turawa, babu zancen komi. Shi yasa shugaban ƙasa ya sa wajen aikinmu ya kawo sauƙi. Duk wani ɗan kasuwa wanda ke son zai yi wata izin, an kawo mai sauƙi. Shi yasa muka zo mu faɗa ma 'yan kasuwar Maraɗi su gaugauta, tunda akwai misali guda wanda ya kamata in ba da, shine na Alhaji Umar Lawali Gago, wanda shi ya samu wannan alfarma ta shugaban ƙasa, wanda yau ana nan takardu sun ƙare komi da komi, ana nan ana shirye-shirye. Insha Allah nan kamar gobe za a cewa industry ɗin nan tashi, za ku ganin ta tashi ƙwarai, masana'anta ta tashi ƙwarai. Saboda haka nan ne mun ka zo mun ka ce to ba shi kaɗai ba ne gwamnati an tare da shi. Kowa duk ɗan Nijar, duk ɗan kasuwa na Maraɗi wanda yake son ya yi wata masana'anta, ya zo ANPIPS can Yamai. Muna iya kwatanta mishi takardu ga yadda za a yi. Wannan abin da ya sa tun da ANPIPS, wajen ANPIPS in kun zo akwai douane, akwai DGE. Kenan duk taimakon da za a baka, duk kayan da za ka sauwa ka kawo. Har mun san wani lokaci kuna ganin har shekara 3, har shekara 7, har shekara 10, wanda gwamnati za ta ɗauke maka ƙafa, ta yahe maka saman wannan impôt da wani douane da wani haraji, duk ta ɗauke maka su. Kenan kaga abu ba ƙarami ba ne. Tunda in kai misali abin da za ka zo zuba miliyan 25, in sai ka biya haraji, ka biya wani abubuwa, kana ganin abu ya kai miliyan 50. Tunda in ka ƙirƙira izin guda, misali ƙarami, ka ɗauki mutum huɗu ko biyar wanda za su aiki wurin, wanda za su ci amfanin wurin. Shi ma wanda ka ɗauka nan bayan shi baka san ko mutum nawa za su ci amfani ba. Don shi kaɗai ne ke kawo mana ƙasa mu samu mu kwanciyar hankali, mu samu mu fita daga cikin abin da ya kamata.
Kun saurari Malam Shehu Jiba, darakta na cibiyar Amfisa mai zuba jari ga 'yan kasuwa a cikin ƙasa. Yanzu haka dai shirye-shiryen gudanar da babban zaɓen shugaban jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kolodo na Maraɗi na tafiya salin alin duk da rikicin da ya ɓarke a can baya, a cewar Abdulkarim Abubakar Hassan, shugaban kwamitin shirya zaɓen.
Yau taro ne muka kira na matasa, kamar yadda takardu na tafiyar da aikinmu suka ba mu dama, lokaci in ya kai lokaci zuwa lokaci, shekara zuwa shekara, ya kamata matasa mu kira abokanmu wanda suke wakilan matasa a cikin gundumomi su zo mu samu tattauna tare da su. In muka tattauna wannan, samun azata bisa kan maudu'i mai muhimmanci wanda yake zance bisa kan abin da ya shahi gudunmuwa ta matasa na jihar Maradi bisa kan ga tahiya ta ƙasa duk gaba ɗaya, ga babbar tahiya ta ƙasa.
Tsawon lokacin da kuka yi kuna jagorancin majalisar shawara ta matasa, wani irin jan aiki ne aka yi don ganin matasan jihar Maradi sun ci gaba?
Eh to, in aka ɗauka a bisa kan wannan aikan wanda muka yi, an yi ayyuka da dama. Aikan suna dama, sai dai mu zano kaɗan daga cikinsu. In aka diba a nan cikin gari, abin da ya shahi yanki na nan cikin gari, akwai takardu da dama wanda su matasa suka sama hannu, musamman abin da ya shahi bisa kan wani ɗan tsari na ragi bisa kan abin da ya shahi lasisi na tuƙi wanda ake yi. Tun da da kowa ya san nawa ake yin shi, matasa suka samu ragisa, ana yin shi jaka 32, inda fiye da matashi 1000 suka samu wannan horo. An ba da horo da dama bisa kan abin da ya shahi ilimi na yanar gizo, inda aka ba mutane takardu, abin da ya shahi ilimi na ɗinki, abin da ya shahi wasu ilimi na sarrafa wasu kayayyaki namu na gargajiya. Bayan haka nan, tare da FAFPA kuma Mun buɗe wani shahi na wani horo wanda aka ba da na yaro 260 da wani abu, inda shi wannan horo ne da ake ba da shi a rubuce kuma a koma kuma a yi shi a ilimance, tunda ana aza matasan cikin ma'aikatan ne dangance da abin da suke so su yi domin samu su ƙwarance. Kuma nan gane cikin gari aka yi shi. Bayan wannan kuma sannan aka ɗauka in aka tai a cikin wasu komin komin, mun ba da horo fuskan abin da ya shahi kasuwanci, inda cikin wannan komin komin ɗin ko ina an samu an ɗauki matasa guda 25 biyar aka ba su horo. Bayan an ba su horo aka ba su tallafi tare da sa hannun UNICEF.
Da hakan ne kuma muka zo ƙarshe abin da ya saka fuskar labaran namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da shirye duwa da madadin Muhammad Lauli Gata da ya sarrafa na'ura da Zuli Salisu na gabatar da labaran ke fatan mu wani lafiya.